Jama'a, assalamu alaikum. Har kullum sunana Muhammad Falalu Adam. Yau za mu yi bidiyo mu nuna muku yadda idan ka yi invitation za ka dawo ka exchanging, ka yi editing ɗinta, ka canja bayanan, ka je ka shigar da bayanan wani. So da dama akwai waɗanda suke tura mun yi musu design, zan yi design ɗin in tura musu shi through document. Abun in an zo su ƙara yin wani, sai su ƙara turo mun da shi in ƙara yi musu design. Za su iya shiga wanda na yi musu su caccanja mishi samfuri ya koma na wani, amma su ba sa iya yin amfani da shi akan haka. To sakamakon yin tambaya da suke tambaya na a kai shine na ce zan yi musu bidiyo domin su kalla yanda ake yi. Already wannan invitation ɗin mun riga mun gama shi. To ba zai yiwu mu yi shi a wannan invitation ɗin da mu gama ba. Za mu je mu buɗe tsohon wani invitation tun dama can mun riga mun yi. Allah ina roƙonku, idan wannan zuwan shine zuwanku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe. To ga invitation nan na buɗe, sai ka highlighting guda biyun, sai ka deleting, ka danna delete akan keyboard ɗinka, ka goge su kenan. To gashi na goge sauran guda ɗaya. Kun ga ko yanayin design ɗin invitation ɗin ma da bambanci. Kawai abin da za mu yi, bayan ka yi zooming ɗinta, sai ka zo ka rubuta sunan baban ango, sa'an nan ka zo wurin sunan baban amarya. Kun ga an riga an rubuta wannan kenan. Za ku ga ina yi muku abun a hankali a hankali, ina so ku fahimta ne. Gashi yanzu kun ga na yi highlighting wurin Mr. Ibrahim Shu'aibu nan, kun ga na yi highlighting a wurin. Bi ma'ana na yi marking ɗinsu. To yanzu abin da zan yi, zan zo rubuta sunan baban angon kenan na yanzu. Shine Malam Mustapha Idris. Gashi nan. Kun ga ina ƙara ɗan girman shi ko? To already wanda zan yi shi, iyayen suna da title. Kuma ya kamata in shigar da title ɗin nasu. Ga sunan baban ango nan, baban amarya kai. Malam Usman Isiyaku. Yauwa. Sai ka dawo da wannan. Abubuwan ba wahala. To kun ga kamar saman nan mun riga mun gama design. Yanzu zan shigar da title ne. Kowa yana da irin nickname ɗin shi, title da aka san shi da shi. To shine na ƙara arranging rubutun saboda dai abun ya ɗan bani style mai kyau. Oh, already ni wannan ya yi mun. Zan haurar da shi sama ne, matsar da shi wannan. Yauwa, yanzu zan yi title ne, gashi nan. Zan editing sai in saka title ɗin mutum, in yi open bracket, sai in zo rubuta title ɗin shi, sai in sa closing bracket. Kun ga shi kenan, mun gama maganan title. Yauwa. Kwamfuta tana da style kala-kala, sai wanda ka so. Kun ga wani title, kun ga bracket ɗin ma ya koma box ne, amma zan yi editing in sa bracket ɗin da kyau, wancan ma in cire in saka bracket. Gashi nan. Ina ganin yauwa. Gashi na ɗan koma da shi gefe, zan ƙara mishi girma. Yauwa. Title ɗin nan shi ma ɗayan yana da title ne. Za mu yi copying wancan mu zo da shi ƙasa. Yauwa. Shi za mu rubuta title ɗin shi ma. Sunan wai Ɗanladi ne.
Alhaji Ɗanladi. Yawwa, shi ma na mai da shi style ɗin daga iri ɗaya. Yawwa. Kun ga yanda muka canza samfurin shi ainihin title ɗin kenan. Kun ga da wancan invitation ɗin babu title a jiki, to amma kuma ga wannan mun zo mun sanya mata title. To kaɗan daga cikin yanda ake yin tsarin wannan kenan. Ina ɗan ƙara gyaggyara rubutun ne. Yawwa, ku biyo mu sannu a hankali domin mu ci gaba da ainihin nuna muku. Ku tsaya ku natsu, ku kalla yanda abun yake, domin zan je in ɗan sha shayi ne in dawo. Sakamakon na ji muryana yana ƙoƙarin disashewa, ina so in je in sha shayi. Amma already za ku ci gaba da ganin yanda abun yake. Na gode, ina dawowa.
Wa ku yi haƙuri fa, gani nan na dawo. A kaɗan daga cikin yanda a turo ma aiki, za ka zo ka yi editing ɗin shi, ka caccanja bayanan. In na ga dama, tun daga kan background ɗin, komai da komai za ka iya canja da yanayin design ɗin. Ƙila kun ga wannan yana shine invitation 3 in 1. To za ka iya yin design ɗin ka caccanja shi ya koma 2 in 1 ko ya koma 4 in 1. Duka zan zo in sha Allahu mu yi bidiyo kowanne mu nuna muku yanda ake yin shi. Already yanzu wannan shekaran an fi yayin 3 in 1 ne, 'yan dogayen nan kenan. Amma bara war haka ana yayin 4 in 1 ne, 'yan ƙananu za ku gansu. Yanzu ana yayin 3 in 1 ne, manyan mutane kuma sun fi yayin irin 2 in 1 wanda za a yi invitation rabin A4. Mutane da yawa suna yawan tambaya na meye wani 2 in 1, 4 in 1. A'a, kamar misali ka siyo faifan ka girman A4, gashi nan kun ga ainihin box a girman takarda A4 ne. Kamar takardar photocopy ai za ku gan shi A4, a A4 yake zuwa. Size ɗin shi kenan. To misali ka je ka siyo faifan ka glossy ɗinka ko carbon paper, ka yayyanka shi a size ɗin A4. To abin da ake ce 3 in 1, wato shi invitation ɗin za su fito guda uku ne a kowane A4 ɗaya. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.